بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya raya mu ya kawo mu wannan lokaci. Kuma yau muna 3 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, 13 ga watan uku ko 2024, wato haifuwar Annabi Isa, malamai suna cewa in ya tabbata. Muna cikin wato Suratul Anfal, kuma muna kan aya ta 29 ne, wadda ba mu gushe ba har yanzu muna kan wato fassara ma'anoni ko kuma fa'idoji da aka tattaro su daga Alƙur'ani, wasu daga hadisan manzan Allah, cewa idan mutane sun ji tsoron Allah, Allah zai musu wannan abu. Mun tsaya ne akan namba ta 8, wadda ita ne za mu ɗora. Mun gama na 7 jiya. Amma kafin mu ci gaba akwai tambayoyi guda biyu. Wani na cewa, assalamu alaikum, don Allah malam, idan mutum yana biyan buƙata a cikin banɗaki ya ji ana kiran sallah, zai faɗi abin da mai kiran sallan yake faɗi, kuma ya yi wa Annabi salati da addu'ar kiran sallah, ko shiru ya kamata ya yi? Na gode. Abinda malamai suka tafi a kai shi ne ba a ambaton sunan Allah a cikin banɗaki. Hatta azkar da ake yi na shiga banɗaki ana yin sa ne kafin a shiga banɗaki. Hakanan kuma in an gama biyan buƙata an fito sai a faɗi azkar ɗin na fita. To amma malamai suka ce babu laifi mutum ya ambaci wannan a zuciyarsa, domin hanin ya fi ƙarfi ne akan yin lafazi. Ka fito da lafazin a cikin banɗaki, wannan shine ba a so. Suka ce haramcin ya fi ƙarfi akan faɗa da harshen anaji, amma idan a zuciya ne to suna ganin babu komai, saboda wannan furucin bai fita ba, kuma lafazin bai fito kamar yadda aka hana ka magana a ciki, to kuma wannan shi ma lafazin bai fito ba, don haka ya taƙaita a zuci. Wannan suka ce la ba'asa bihi. Amsar dai ita ce la ba'asa an yuraddidal, wato ya maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa, amma fi qalbihi, a cikin zuciya, banda a fili. Wannan shine abin da aka yi. Sai ishin kuma za a yi ma Annabi salati shi ma a zuciyar. Wannan suka ce a tun da dama kiran sallar aka ce ka bibiya, idan ya faɗa ka bibiya, to ka bibiya a zuciyar a lokacin da yake yi.
Sannan wasu sun ƙara sun ce idan ma an fara kiran sallah kafin ka shiga banɗaki ne, ka yi haƙuri sai ka bibi mai kiran sallar ka shiga banɗaki. Sai dai suka ce sai dai in matsuwar ta yi matsuwa ba za ka iya jira ba, to babu laifi ka shiga amma ka faɗa a zuci. Ala ayyati halin wannan shine mutum za ka yi ma annabi salati da addu'a, wannan duka in ka fito ka yi shi. Amma bibiya saboda lokacin da mai kiran sallar yake yi ake son ka yi wannan, to za ka iya yi a zuci. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi da kai da iyalanka baki ga baki ɗaya. Wannan karatun ina ji kamar da ni ake, saboda lokacin da ina jami'a, amma ina koyar da 'yan class namu, ko da ba ni, ko da to wato ko da ba da ni aka koya aka yi lacca ɗin ba. To malam, tambaya ta ita ce, wannan ya fita ya ba mu labari ne, amma yanzu ne zai yi tambayar ina gani. Ce malam, tambaya ta ita ce, na sayi kaya a ƙasar waje lokacin dola tana 1,100, amma yanzu ta koma 1,550, kuma lokacin fidda zakka ya yi, amma kayan bai zo ba. A kan wani farashi zan ɗauki lissafin farashi? Na gode, Allah ya yi albarka. To na farko dai kaya mallakar ka ce kuma ka riga ka saya, kuma babu wata shubuha da za ta hana isowar kaya. Saboda haka mallakar ka ce, ka gani kuma ka saya, wannan kamar daidai yake da kayan shago, inama kawai jira ake lokacin sayo. Farashin kuma da za ka yi amfani da shi shine farashin da ka sayo kaya, ba farashin sayar da kaya ba. Saboda haka za ka yi lissafi ne akan farashin dala 1,100, amma ba za ka yi lissafi akan yadda za ka sayar ba, saboda wannan babu tabbas za a sayar ko dalar za ta faɗo, baka da tabbas. Zai iya yiwa ta faɗo kafin a sayar da kaya ko? To idan kai lissafi da 1,550, to ina ga kamar ka ƙara ma kanka 450 ko? Wadda kuma ba musulunci baya lissafi da wannan, yana lissafi da farashin da ka sayo kaya, akan haka za ka yi lissafi ka cire masa zakka. Ribar da duk za ta biyo kai, musulunci bai tsaya ya kalli wannan ba. Saboda haka ba za ka yi amfani da 1,500 ba, za ka yi amfani da dala 1,100 yadda ka sayo kaya, haka za a yi a cire musu zakka. Wallahu ta'ala alam. Za mu tashi akan wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Wa idh yamkuru bika allazina
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله خير الماكرين.
Na muna roƙon masu haɗa wannan abun su rinƙa ajiye shi ta nan. Shi wannan sandar yana toshe bakinsa, waɗanda suke kallo daga nesa ba sa kallon yadda yake fidda harufa. Saboda haka nan gaba a dawo da shi sai a ajiye shi a nan. Nan ya zama fili ne kawai, yadda kowa zai ga bakin shi. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah. Akan wannan sharaɗin muke, in kun ji tsoron Allah. Kuma mun faɗi bayani akan tsoron Allah, shine Allah ya ce ka yi sai ka yi, Allah ya ce ka bari sai ka bari. Wannan shine fassarar da Sayyidina Ali yayi akan jin tsoron Allah. Ƙololuwar shi da an hana ka ka hannu, an kuma ce ka yi kayi. Wannan dama shine ka mai da kanka bawa a wajen Ubangiji, sai yadda aka yi da kai. Ya ce ka yi kuma ka yi, ya kuma ce ka bari ka bari. Ko da abin da ka yi nan ya saba masan zuciyarka ne, ba so kake ba, amma Allah ne yake so sai ka yi. To yana daga cikin nau'i na tsoron Allah. Haka kuma abin da ya hana ka ɗin nan zuciyarka tana so, amma sai ya hana kuma sai ka hannu. To wannan yana daga cikin tsoron Allah, kuma shi ma aikin lada ne. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe ka a matsayin bawa. To idan kai wannan, ni me zan yi maka, in ji Ubangiji? Shine mun ƙirga abubuwa ɗai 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 har zuwa guda bakwai wanda Allah zai yi ba. Saboda a wajen Allah ba ka yin abubuwa su tafi a banza. Shi mumini da tafiyarsa da zamansa da kallonsa da baccinsa da cinsa da shansa da suturarsa da duk wani abu da ka sani yana matsayin ibada ne. Shi sa Allah ya dunkula ta a wani guri yake cewa inna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamati lillahi rabbil alamin. Komai naka na Allah ne kai mumini. Wannan ya bambanta ka da wanda ba mumini ba. Shi yasa komai da kake zaka samu lada, amma kuma in ka kauce malayi nan ma zaka iya samun zunubi. Saboda haka Allah ya yi alkawari wa mutane cewa in sun ji tsoron Allah to ya sa su aiki, kuma akwai abin da zai biya su. Daga cikin abin da yake biya shine mun yi faɗi ɗaya, mun faɗi biyu, mun faɗi uku, mun faɗi huɗu, mun faɗi biyar, har mun kai zuwa ga bakwai. Da haka daga cikin abin da Allah zai biya ku idan kuka ji tsoron Allah shine akwai albushra fil hayati dunya wal akhirah. Allah zai muku albishir a rayuwar duniya kuma rayuwar lahira. Ta yaya albishir zai faru a wannan duniya? Sannan me albishir da kuma zai faru a lahira? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani. Malamai kuma suka ce almuttaquna lahumul karama. Masu tsoron Allah suna da karama fi duniya, a wannan duniya. Karama Allah yana ba da ita ga mutanen kirki. Mu'jiza Allah yana ba da ita ga annabawa. Ba wanda zai iya samun mu'jiza sai annabi, domin Allah yana ba su ne saboda ya tabbatar da saƙonsa. Idan kafirai sun yi wani ta'annuti, ya fitar da mu'jiza ya tabbatar da wato gaskiyarsu da wannan mu'jizar. Kamar yadda Annabi Isa yake magana da matattu, kamar yadda yake tada macece magana da shi, kamar yadda yake warkar da makaho, kamar yadda yake warkar da kuturu, mu'jiza ce domin a gaskata annabtarsa da ya zo da ita. Kamar yadda Allah ya ba mu Annabi Musa sanda wadda kuma take lankwame kayan sihirin mutanen Fir'auna. Allah ya ba shi wannan domin a gaskata shi, a yadda da annabtarsa. Haka aka ba Salihu raƙuma. Annabi kuma sai aka ba shi Alƙur'ani, shine babbar mu'jizarsa wadda ake cewa mu'jizatun khalida, wato mu'jiza ce dawwamamma, wanda shi Alƙur'anin ya ƙalubalanci masu fasahar zamanin da annabi yake raye, kuma yana ƙalubalantar masu fasahar wannan zamani cewa suna iya zuwa da magana irin tasa. Har yanzu dai ba a iya zuwa da irin maganarsa ba, don haka ya gajiyar. Wannan ya nuna dan a gaskata annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma karama ita ce abin da ake ba ma muminai bayin Allah na wani abu wanda ya keta al'ada, saboda Allah ya karrama su da karamcin ibadar da suke, da ɗayanta Allah da suke, da yawan azkar ɗinsu, da sadar da zumuncinsu ga Allah. Sai Allah ya sa wani abun mamaki sai ya bayyana tattare da su. Waɗannan ana kiransu karama. Sai Ubangiji ya ce su almuttaquna, malamai suka ce kai almuttaquna lahumul karama, masu tsoron Allah ana musu karama a wannan duniya, wasa'adatu fil akhirah, sannan ana ba su sa'ada. Sa'ada shine arziki wanda Allah zai cire ɗan adam da duk furmutsin lahira, da duk abin da ka sani na tsautsayi, na hawa siraɗi da ake da wahala, da tsoro da fargaba, da filin tashin alkiyama da ake kusanto da rana, da duk wasu abubuwa. To sai Allah ya cire almuttaquna sai ya ba su sa'ada. Wannan shi ake kira arzikin lahira, wanda Allah ya cire ka a zafin rana, ya sa ka ka tsallake siraɗi a sauƙaƙe, ya ce ma duk furmutsin da ake na tsayuwa miqdaruhu 50 alfasana, ake cewa shekara wajen 50,000 ana tsaye, kai Allah sai ya baka wata inuwa a ƙarƙashin al'arshi. Wannan arziki ne, duk zafin nan da ake ji baka ciki. So Allah ya baka sa'ada, ya baka arziki. To yana yi wa masu tsoron Allah irin wannan karamcin ko irin wannan sa'adar. Masu tsoron Allah idan suka tsare dokokin Allah za su samu wannan. Wannan ko ya zo ne daga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ubangiji ya ce ku saurara, lalle waliyan Allah ba su da tsoro a wannan duniya, saboda tsoro bala'i ne. Wala hum yahzanuna, kuma ba su da bakin ciki a lahirarsu. Wato a lahira ba su da bakin ciki in sun fuskance ta, kuma babu tsoro. Yanzu duk abin da yake damun mu da rayukarmu, in an kawo maganar mutuwa, kowa abin me za ka samu a cikin kabari shine damuwar. Kuma wannan kowane mutum ba a fitar da shi daga wannan tsoron ba. Hasali ma wasu malamai suka ce duk wanda ya ci maka baya jin tsoron lahira, to fajirin mutum ne. Ba duk don dumin mu ne suna jin tsoron lahira. Saboda na farko a zare ranka ma Ubangiji ya ce mutuwa musifa ce, domin ya faɗa ya ce fa asabatkum musibatul maut, musibar mutuwa sai ta same ku. Saboda haka mutuwa a gurin Allah musifa ce, ba kuma wani jarumi da za a ce baya jin tsoron musifa. Wannan tun ba a saka a kabari. Haka wannan tsoron a lokacin mutuwa sai Allah ya cire ma waliyansa. To wannan daga cikin albishir ɗin da za a musu kenan, kamar yadda za mu samu da yake cewa allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suka kasance masu tsoron Allah. Sannan sai ce innal ladhina qalu rabbuhum, sai ce tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu, sai ce wa abshiru. Shikenan albishir din ya fito a cikin wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle waɗanda suka tsayar da, wato suka ce Allah shine ubangijinsu guda ɗaya, ma'ana tauhidinsu ya tsaya akan cewa Allah ɗaya za su bauta ma, kuma sun mastaqamu, sannan suka daidaita, suka tsaya ɗoɗar, ba karkacewa nan ba karkacewa nan, Allah guda ɗaya. Sai Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sauka a kansu, wato a ranar mutuwa. Haka dai malaman tafsiri suka ce a wannan duniyar, shi yasa ya ce maka akwai albushra fil hayati dunya, akwai albishir a gurinsu da Allah zai musu saboda tsoron Allah da suka ji a wannan rayuwar duniya. Kana kwance ko baka da lafiya ko lokacin da za a karɓi rai, saboda kai kana cikin amanu wa kanu yattaquna, kayi imani kuma kana da tsoron Allah, abin nan da muka faɗa shi kake. To lokacin da za a karɓi ranka, ko mutane suna gani ko ba sa gani, ballantana ba ganin suke ba, amma mala'ika yana maka albishir. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu, mala'iku sai su sauko su ce kar ka ji tsoro, lahira za ka tafi, za mu karɓi ranka amma kar ka ji tsoro. Wannan tsoron sai su kawar maka da shi. Sa'an nan Wala tahzanu, can inda ka fuskanta a lahira kar ka ji tsoron komai, ba wani abun da zai faru. Wannan duniya kuma da gidanka da matanka da kuɗin da ka tara a banki da komai, kar ka yi bakin cikin rabuwa da su, domin abun da za ka je ka tarar ya fi wannan. Saboda ai duk waɗannan abun da ka tara ɗin sunan su bola, ko ba daɗe ko ba jima abun da za su dawo ke. Ita riga in ta daɗe bola take koma, shi kansa gida in ya daɗe bola yake koma, mota idan ta daɗe bola bola take koma in dai ta daɗe. Saboda haka daga ƙarshe dai ka samu an tara ƙarafanta kawai ta zama bola, shara ce. To yanzu inda za ka tafi baka da baƙin ciki akan abin da za ka bari, saboda haka kar ka yi baƙin ciki, ka koma wajen Ubangijinka. Wa abshiru, sai su ce kai muna maka ba albishir da mai biljanna, da aljanna. Ba wai albishir ne na an baka aure ba yanzu, ba kuma albishir ne na ka ci zaɓe ba, ba albishir ne na wani abu ba, ko an baka appointment ko wani abu mai kama da haka. A'a, albishir ne bil janna, abin da babu shi a wannan duniyar. Za ka bar duniya kuma za a baka abin da babu shi a wannan duniyar, an maka albishir da wannan. Wannan ita ce albishir bil janna allati kuntum tu'aduna, wacce aka muku alƙawari za a baku. Saboda a ƙarfafe ka ba wani shakku, sai Allah ya ce ku gaya masa nahanu awliya'ukum, mu ɗin nan inji Allah, mu ne muka jibinci al'amarinsa, tasarrufin rayuwarka da ciyar da kai da shayar da kai da baka lafiya da inda kake shiga da mukamai da duk abin da aka baka, mu muka jibinci al'amarin aka yi maka. Ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne. Dan ka zama sarki ba ƙarfinka ba ne, mu muka sa aka yi. Dan ka samu lafiya ba ƙarfinka ba ne, mu muka sa aka yi. Dan ka samu kuɗi ba ƙarfinka ba ne, mu muka sa aka yi. Mu muka sa hannu muka yi jibincin al'amarinka, muka yi sani daga wajen mu, sannan abin ya zo ya tabbata. Saboda haka a rayuwar duniyar ma mu muka ma. To me naka na damuwa? Nanu awliya'ukum fil hayatid dunya, sai ce wa fil akhirah, a lahirar ma mu ne za mu jibinci al'amarin. Sai Allah ya ƙara ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku take so, duk abin da ranku take so mun tabbatar muku a cikin gidan aljanna. Yanzu Allah ne yake maka wannan albishir din. Yanzu da Allah in tambaya aka ma me ranka tafi so, a ce ga abubuwa nan, wanne ne ranka tafi so shi kadai za a maka kyauta? Na yanzu kenan wato dukkan kunnan ba ma abin da ranku take so a wannan duniyar. Ni dai kam akwai abin da raina take so, inda ni aka tambaya zan faɗa. To ai kowa da abin da ka san ba za a taru a zama ɗaya ba. Ko yayin da ka zo da tuwon biski da miyar taushe da nama da man shanu shi kake so, a lokacin kuma wani ya tsargi man shanu. Haka ne? Saboda kaga kenan ba za ku zama ɗaya ba, kowa da abin da yake so. Shi yasa Allah ya ce dukkan ku kowa abin da yake so yana nan a gidan aljanna. Abin da kake so, wanda ranku tafi sha'awa, suna nan mun tara. Allah Ubangiji ya ba mu wannan al'amari. An gane? To shine malai yake cewa a nan fal busharatu fid dunya, busharar da za a maka a wannan duniya, ɗaya daga cikin da abin da Alƙur'ani ya faɗa. Banda su sai ya ce wa hiya sana'ul hasan. Allah zai sa a rinka maka kirari mai kyau. Dukkan mutane, tunda Allah ya karɓi imaninka, ya karɓi takawarka, to kafin ranar mutuwa ma Allah zai sa mutane su rinka maka yabo da fatan alheri. Akwai mutanen da ba a musu fatan alheri. Ba wani mutumin da za ka ɗaga shi ya ce yana yi ma waɗannan mutanen fatan alheri, suna nan a duniya. Duk abin da in an dai an kawo labarinsu, to sai mutane sun ce Allah wa dare. Akwai su suna nan. Akwai waɗanda kuma duk inda ka ambaci al'amarinsu, to sai an musu jinjina, sai an musu yabo da kirari. Malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin alamar busharar cewa aikinka yana karbuwa a gurin Allah. Shi yasa ka samu irin wannan yabo. Wal mawaddati fil qulub, kuma za a ɗauki soyayyar ka sai a sa a zukatan mutane. Saboda ayyukanka da suka bayyana na attaqwa, na yi kayi, na bari an ce ka bari, sai Allah ya maka wannan.
War ru'ya saliha, ko mafarki za ka yi, sai Allah ba zai bari ka yi mummunan mafarki ba. Akwai wanda za ka ga ya yi mafarki, a mafarkin ma ihu yake har sai ya farka, wanda suke tare a ɗaki zai ji ihunsa, kuma sai ya farka da haki, saboda ya je haura katanga ne aka kamo shi. Don haka a guje ake, a cikin mafarkin ma a guje ne. Sai in ya farka gan shi cikin tsumma sai ya ta murna, ashe ba kama shi za a yi ba. To kaga wannan mafarki ne bayi da kyau. Ko kuma haka kawai gashi yanzu kana bacci amma gashi ga ka a hannun 'yan sanda kuma za a sa ka a sel. Wani yana irin wannan mafarki, mummunan mafarki. Wani kuma gashi duka yake sha. Wani kuma kawai ya yi mafarki na wai duk ɗakinsa ya cika da kuɗi. Sai ya tashi kawai sai ya gan shi a tsumma ba ko sisi. Matsala. Saboda haka duk mafarki da wanda yake, wani kuma sai ya gan shi kawai, a'a, ya yi mafarki gashi a aljanna. To duk irin waɗannan suna daga cikin Allah ya karɓi taƙawarka ne, bai sa maka ko mummunan mafarki. Alamar cewa wala khawfun ya tabbata, baka da tsoro, baka da tsoro cikin al'amuran. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye maka wannan bakin ciki. Sa'annan yake cewa wa ma yarafu al-abdu min lutfillahi bihi, da kuma abin da bawa zai rinka gani na tausayin Ubangiji a kansa. Duk abin da ya fara sai ya ta ganin Allah yana bashi nasara a kai. Wannan tausayin Ubangiji ne. Tunda an maka wancan gatar na cewa an share maka takaici, an share ma bakin ciki, kuma an maka albishir, an karɓe ka a wajen Ubangiji, kuma ajalinka bai yi ba, to Allah ba zai bari kai ta wahala ba. Saboda haka hatta abubuwan da zai yi maka na luɗufinsa ne, na tausayinsa ne a kanka. Wa taysirihi li ahsanil a'mal, sai kaga ana hore ma a wajen kyawawan ayyuka. Duk ayyukanka sai su dawo masu kyau. Wal akhlaq, sai ga ɗabi'unka suna zamantowa masu kyau. Wa sarfihi an masawi'il akhlaq, sai kuma Allah ya rinka juyar da kai, ba zai bari ba ka rinka fadawa cikin munanan ɗabi'u. An gane? Wannan a duniya Allah zai yi maka wannan. A duniya. Waɗannan abubuwan da muka ambata, akwai waɗanda yanzu suna jin waɗannan abubuwa a cikin rayuwarsu, Allah yana musu su. Saboda imaninsu da tsoron Allahnsu. Don haka mutane su riƙe Allah, in tattaqullah, in kun ji tsoron Allah, wannan abin zai muku shi. Takaici da wulaƙanci da sauran wasu abubuwa da munanan ɗabi'u duka Allah zai kawar maka a cikin duniya. Sai cewa amma fil akhirah, amma a ranar lahira kuma me zai yi maka? Fa awwaluha, a farkon abin da Allah zai yi maka a lahira shine albushara. Wato zai maka albishir inda qabdi arwahihim, lokacin da za a karɓi rayuka sai a musu albishir bil janna. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Hadisi daga Abu Hurairah, daga Abi Zarrin radiyallahu anhu, qala, yake cewa qila li rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, sai aka ce wa manzon Allah, Abu Zarr ya ruwaito hadisi, a cikin hadisin aka ce wa manzon Allah, wani ne kenan yake gaya masa, saboda bina'an ne lil majhul, an gina magana akan ba a san waye yake gaya masa ba, amma an ce qila li rasulillah. An gane? Kamar yanzu kawai wani sai ya cillo magana daga can, in an ba da damar tambaya misali, to kai kuma kana son ba da labari, saboda ka in ka je ba da labari sai dai ka ce aka cewa ko, shine ma'anar cewa ƙila, sai aka ce li rasulillah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ara'aitar rajula, ka ban labarin wani mutum ya manzon Allah, ya amalu amalan min alkhairi, yana aikata aiki na alheri, wa yahmaduhu nasu alaihi, sai ga mutane kuma sun taru suna ta masa godiya akan abin da yayi. Wannan zai zama dariya? Ya aikata aikin alhairai, sai kuma mutane suka taru suka yi ta masa godiya, suna yabo da jinjina. Ba mu labarin wannan mutumin ya manza Allah, kuma da aka yi masa godiya sai ya ji daɗi. An gode, ya ji daɗin abin da aka yi masa na godiya. Ba mu labarinsa, me zai faru da shi? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama Sai Annabi ya ce tilka ajilul bushral mu'min. Ya ce waccar da kuka faɗa albishir ce wadda Allah ya gaggauto ta tun daga ta lahira ce, amma an gaggauto ta zuwa duniya. Don haka wannan ba abin da ya taɓa aikinsa, aikinsa yana nan karɓaɓɓe, tunda ba nema ya yi a yi yabon ba, mutane ne suka yaba bayan ya yi aikin alheri, kuma da aka yaba sai ya ji daɗi. Nabi ya ce wannan albishir ce wacce aka gaggauso mata da ita, cewa alama ce Allah ya karɓi aikin. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wannan ita ce namba ta 8 cikin abin da in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi muku. Abu na 9, alhibzu min kaidil a'da. Menene bambanci tsakanin kaidi da makirci? To ku bar wannan tambayar, idan muka zo fassara wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirin, ma yi magana akan kaidi da makirci ko? Za mu ajiye tambayar ko sai mun zo wannan gurin insha Allah. Alhibzu min kaidil a'da, amma dai an san abin da ake da Hausa ma ana kiran kaidi, amma wala Allah idan mun zo fassara wakila a samu ƙarin wata bayani ko wani bayani akan abin da ake kira kaidi. Malamai sun yi ƙoƙari sun bambanta tsakanin kaidi da makuru da khiyana. Akwai alkhiyana, akwai makuru ko? Wallahu la yahdi kaida kha'inina ko? Kaga a nan da ha'inci da kaidu sun fito a waje guri ɗaya. A wani gurin kuma ya ce wayamkuruna wayamkurullah, ko nan ma makirci ne da akwai kuma inda yake maganar wa akidu kaida ko? Yawa, duka waɗannan ma'anoninsu suna nan. To shine ya ce maka abu na 9 da za a maka idan kai ji tsoron Allah, in tattaqullaha, in kun tsare dokokin Allah, shine alhifzu min kaidil ada. Wato Allah zai saka maka tsaro daga kaidin maƙiya. Maƙiya wani lokaci shi Allah ya fito maka da shi a fili. To idan aka fito maka da shi a fili, an taimake ka ne. Domin in Allah ya fito da maƙiyinka a gabanka ka gan shi, to kuma ai ka san irin zaman da za a yi ko? To wannan an taimake ka ne aka nuna maka. To babu abin da yake da ciwo kamar maƙiyin da baka san shi ba kuma yana bibiyar ka. To irin wannan shine Allah yake maka tsaro a kansa idan ka tsare dokokin Allah. Shine faɗin Allah da yake cewa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa bala in tasbiru, idan kuka yi haƙuri. Kun ga mun faɗa cewa haƙuri nau'i uku ne. Akwai asabru ala ta'a, yin haƙuri akan yi ma Allah da'a, sai ka yi haƙuri. To wannan haƙurin shi Allah yake magana anan. Idan kuka yi haƙuri kuka bi ni, sannan idan kuka yi haƙuri kuka bar saba min, shine hani na ya zo kenan. Mun sake komawa akan cewa tsoron Allah, in an ce kayi kayi, in an ce ka bari ka bari. Dukkan su ba wanda yake iya samuwa sai da haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, ba za ka iya bin Allah ba. Saboda akwai lokacin da biyayyar Allah za ta zo ta saba ma son zuciyarka, sai ka yi haƙuri. Sannan kuma idan baka yi haƙuri ba, akwai lokacin da hanin Allah zai zo, sannan zuciyarka kuma tana so. To idan baka yi haƙuri ka bar wannan hanin ba, za ka afka cikin abin da ba a so. Saboda haka shi yasa Allah anan yake cewa bala na'am in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, mun shigo kuma babin in tattaqullah, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin masu makirci ko kaidin masu kaidi ba zai iya cutar da ku komai ba. Idan an fahimci wannan aya, kamar kenan yanzu Allah Ya ɗauki tsaron kare kanka daga kaidin maƙiyinka ya danƙa shi a hannunka. Don ya ce in tasbiru ne, sai in kayi, to mu kuma sai mu tsare. Idan ba ka yi ba fa, kamar ku gane ba ko? Ya ɗauki tsaron makirci da kaidin maƙiyinka sai ya baka a hannunka. In kana so ka tsare kanka, in kuma baka so, ba wa maƙiyanka dama kaidinsu ya kama ka. Ka ba su dama, saboda ya ce in tasbiru, sai ka yi haƙuri ka bi ni, sai ka yi haƙuri kuma ka hannu. To na danƙa maka wannan hanin a hannunka, na danƙa maka kuma wannan biyayyar a hannunka. In kai mun, kaidin mai ma kaidi ba zai cuce ka ba. In ka ƙi mun fa, wannan kuma shine abin da yake samu mu. Shi yasa za ka ga yanzu al'ummar musulmai da yawa, idan abokan gaban su suka shiryo makirci, yana kama su. Ko baya kama? A tambayar ku ake. Yana kamawa. Saboda akwai rashin tsoron Allah a cikin al'amarinmu, akwai rashin bin umarnin Allah a ciki, akwai ƙin hannuwa daga abin da Allah ya hana mu. Saboda haka makirai makiya za su samu cin nasara. Alhibzu min kaidi a'da'i, in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah yana magana ne, wannan aya ta zo cikin suratu Ali Imran, kuma yana magana ne akan rigimar Uhudu. Idan kun ji tsoro na, kun tsare mun dokokina, kaidinsu ba zai same ku ba. A Uhudu kaidin kafirai ya samu sahabbai ko bai samu ba? Duk wanda ya san kisar ya san kaidin ya faru, ya same su. To kuma me ya faru? Annabi ne ya ce kar su bar gurin, suka bari. To mu yanzu sau nawa annabi yana cewa kar mu bar gurin muka bari? Sau nawa? Sau nawa? Su fa sau ɗaya ne annabi ya ce kar ku bar nan, sai suka bari. Mu yanzu sau nawa annabi yana cewa kar ku bar nan muka bari? Ya ma kircin waɗanda suke maƙiyan mu ba zai same mu ba? Wannan darasi ne babba, saboda wani malami yake cewa da ya zo rubutu a nan yake cewa sababul wuqaya fi yadil insan, sabuban kare kan ɗan adam suna hannunsa. In ya ga dama ya sake ya bar makirci mai makirci ya same shi, in kuma ya ga dama ya yi ƙoƙarin ya tsare makircin wanda yake da makirci ba zai same shi ba. Komai Allah ya danka a hannunka. Yanzu kaskanci da ake karɓa da wasu abubuwa da muke samu, dukkan su suna faruwa ne da rashin biyayyar mu ga Allah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya ce inna Allah bima ya'maluna muhit. Da abinda suke aikatawa maƙiyan naku kenan, abinda suke aikatawa din na su je su zauna su shirya su yi mitin su yi komai, duk abinda suke faɗa ɗin nan, Allah muhitun, yana kewaye da su. Da ku kun tsare dokokin Allah, tunda ya kewaye abun ba zai bari ya taso ya same ku ba. Amma tunda ba ku tsare ba, ba ku yi tattaku ba, ba ku yi haƙurin ba, kun bari Allah ya hana, kun ce sai kun yi. Allah ya ce ku yi kuma ba ku yi ba. Ya kewaye makircin, saboda haka tunda ba ku yi ba, to makiran nan idan suka shirya abin da suka shirya, zan buɗe ƙofa ya iso gurin ku. Shine kuma abin da yake faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan darasi ne babba wanda kowane mutum ya kamata ya je ya zauna. An gane? Ka je ka zauna, maƙiyinka yana cin nasara a kanka, to akwai abin da ka bari na Allah. Mala ya ce a nan ta'alimun min Allah, ilmantarwa ne wanda Allah ya yi daga wajensa, wa irshadun, da kuma shiryar da ɗan adam ila an yusta'ana ala kaidil aduwwi bittaqwa, ya nemi taimako a gurin Allah akan a kare shi daga makircin maƙiyin shi, amma wannan inda zai biya samu kariyar bittaqwa, da jin tsoron Allah, da yi nayi da bari na bari, da haka zai samu cin nasara.
Sannan wasabr, da juriya da daurewa, ba wai yau ka yi gobe ka fasa ba. A tutur a same ka, in Allah ya hana ka hannu, in Allah ya ce ka yi gwargwadon hali. Saboda haka Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu. Ba duk abin da ma Allah ya ce a yi mutane suke iya aikatawa ba, amma wanda ba su aikata din ba ya zamanto gazawa suka yi, ba da gangan ba ne. Ba duk abin da Allah ne ya hana mutane suke hannuwa ba, amma rashin hannuwan ya zamanto ba da ganganci ake yin sa ba. A'a, da kuskure ne mai yiwa ka saba ma Allah, amma ba da ganganci ba. Yanzu wanda zai yi zina bai san ba kyau ba, to me yasa yayi? To kaga makiyinsa zai ci nasara a kansa. Mai yin caca lokacin da yake zubawa bai san haramun ba ne? Mai luwaɗi fa, mai maɗigo, mai cin riba, mai yin abubuwa ga sunan daban-daban. Akwai wanda yake aikatawa yanzu bai da ilimi akan wannan abin cewa Allah ya hana. Yana da ilimin Allah ya hana, amma kuma ya aikata. Saboda haka idan hulɗa ta haɗa shi da maƙiyinsa zai ci nasara a kansa, tabbas zai ci nasara a kansa. Wannan faɗin Allah ne. In tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a, amma in lam tasbiru yadurrukum kaiduhum. In dai ba za ku yi haƙuri ba, to kaidun su kuwa zai shafe ku. Lokaci? Na goma. Ko? Na goma. Hibzu zuriya. Kaji wani abu. Yanzu a cikin in tattaku, in ka tsare dokokin Allah, to zuriyar kama Allah zai tsare ta. Me ake nufi da zuriya? Yanzu ba a san zuriya ba? Zuriyarka. ‘Yan uwa ba za su shiga, domin zuriya kawai yana iya haɗawa ne da matakka da ‘ya'yanka sai jikoki za su iya shiga. Zuriyatan ba'dha min ba'd. Zai iya wannan, amma kanne babin ukhuwa ake shiga da su. Su waɗannan ‘yan uwa ne ko yayu ba za su shigo abin nan ba, saboda nan kuma har yanzu akwai zawil arham, ‘ya'yan zumunci. To hibzu zuriya, wato kiyaye ma ‘ya'ya. Sai Ibn Musayyib an kawo kissarsa lokacin da aka zo fassara ayan nan da take magana akan Annabi Musa wanda ya tafiya da Khadir, har aka kai inda Annabi Musa fantalaka ko inda suka je suka samu fa'abu an yudayyihuhuma fa wajada fiha jidaran, yaga wata katanga yuridu an yanqadda. Yanzu katanga tana da nufi, an ce katangar ne take nufin ta ba, tana da nufi. Wannan masallacin yana da nufi yanzu? Bai da nufi? Wannan wata matsala ce wanda malamai suka kalle suka ce, to me yasa Allah ya ce katanga tana nufi? Ai dan adam ne yake da nufi, wani abu mai rai shi yake da nufi, amma gashi Allah ya magana da abun da ba shi da rai kuma ya ce yana da nufi. To kyamarar nan ma kenan tana da nufi ko? Bar wannan. Abin da muke son mu gaya maka shine hibzuz zuriya. Sa'id ibn Musayyib yana sallah kullun cikin dare, sai ya tashi ya kama sallah. Ɗansa idan ya farka sai ya gan shi yana sallah. Wata rana sai ɗan ya yi dauri ya ce, baba kullum sallah da daddare baka bacci. Sai ya ce, ai ina sallar ma saboda kai. To yanzu kenan wannan sallar ba za ta zama dan Allah ba? Kaga duk wanda yake son ya sharri yana son ya karkata wani abu sai ya karkata maganarsa, amma Sa'id Musayyib ba haka yake nufi ba. Saboda ya ce yana sallah saboda ɗan shi. Ya ce saboda ni kuma? Ya ce eh. Ya ce saboda sallata za ta amfane ka. Ni in na zama salihi, ina jin tsoron Allah, ina tsayar da dokokin Allah, To za ka ci albarkacin wannan har a wajen Ubangiji. Ya ce masa, ko saboda me? Yana tambayan uban wai saboda me? Ba shi ne aiki ba kuma zai ci amfanin aikin. Sai ce, kai baka ji abin da Allah ya da Annabi Musa ba ne? Fa abau an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Wannan mutumin ya ce wa Annabi Musa, ga katanga tana son ta faɗi, don haka mu yi aiki mu gyara katangar nan, mu tsayar da ita kada ta faɗi. Bayan sun gama aiki, Annabi Musa yake cewa, law shi'ta lattakhasta alaihi ajra. Yadda ka ga dama da mun karɓi kuɗi, ya kawai za mu ga katanga a garin mutane, mun zo mun nemi su ba mu ruwan sha masu ki, amma kuma yanzu ka ce sai mu gyara musu katanga mu wuce. Ai mun ga dama su biya mu kuɗi, mun gyara katanga su biya mu. To shine aka wuce, sai yanzu zai yi wa Annabi Musa fassara. Sai ya ce abin da ya sa Allah ya sa mu muka yi aikin katangar nan, ƙarƙashin katangar kanzul lahuma, akwai dukiya, taska, taskar dukiya. Katangar tana faɗuwa, kuɗin zai fito fili. In ya fito fili, mutane za su wawashe kuɗin. Sannan dukiyar kuma ta wasu marayu ne, su ba su girma ba, yara ne 'yan ƙanana. Amma dalilin da Allah ya sa muka yi wannan aikin, ya sa mu yi aikin mu tsare dukiyar, wa kana abuhuma saliha, ubansu ne nagartacce, salihi ne. Yanzu sun ci albarkacin uban ko? Saboda babansu salihi ne, don haka hatta zurriyarsa Allah ba zai bari ta tozarta ba. To ka zama, ka zama, ka zama hakan. Kada ka zamanto wato ba hakan ba. Ku kalli fa yanzu ko a sha'anin tafiyar da duniya, idan mutum ya girma da muƙami a gwamnatance ko a sarautance, to za ka ga 'ya'yansa suna cin albarkacin wannan abu. Haka ne ko? Da tsautsayi zai faru ka zama gwamna. A malam, ai tsautsayi ne ai. Ka zama gwamna in ba tsautsayi ba, ai tsautsayi ne wannan malam. Ai tsautsayi ne ya ɗauko ka, duk al'umma sai an tambaye ka haƙƙinsu, ba tsautsayi ba ne. Da tsautsayi zai faru, shikenan. Ba ruwana da fassarar da zaka je kai ta yi, kai ta yi, wannan naka ne wallahi. Da tsautsayi zai faru ka zama gwamna, to za ka ga yadda mutane za su girmama 'ya'yanka, sai a yi ta musu kyauta. Mukami ba sai sun nema ba, haka kawai ma sai a rinka ba su sarauta ko ta gargajiya, saboda kawai babansu ya zama haka. Haka ne ko? Kaga kenan yanzu a duniyance ma kenan ana cin albarkacin wa. Yanzu in ka zama bisa tsautsayi ka zama shugaban ƙasa, a bisa tsautsayi kawai sai tsautsayi ya jawo ka kwatsam sai ga ka akan kujerar shugaban ƙasa, to kana da matsala wallahi ba ƙarama ba. Kana da aiki, babban aiki. To haka kawai sai ka ga wasu kawai haka kawai sai su yi ma ɗanka alfarmar kwangila ta miliyoyin nerori. Kuma irinta ne aka je aka samu Sayyidina Umar yana shugaban ƙasa. Gaje ya Umar, lokaci yana ƙurewa fa, kamar ajali yayi kusa. Saboda haka ka san abin da za ka yi ma waɗannan yaran, yaranka ne. Gara a yi ƙoƙari a baitulmali a sama musu wani abu kafin ka tattara ka bar gurin. Jazihil shawara, ya ce wannan shawarar da kuka zo da ita ma da biha wajhullah, ba Allah kuke nufi da ita ba, kawai kuna son ku cuce ni ne. Kaga masu faɗakar kenan, wanda su kullum suna nan muntabe, suna cikin faɗaka kuma suna kula da 'yan ashamiya da 'yan fada da suna nan. Yanzu haka sai wani ya je ya samu ko gwamna a jihar su ko shugaban ƙasa ya ce duk gari ya yi daɗi, kuma ƙarya yake wallahi, garin bai yi daɗi ba wallahi. Gwamna duk wanda ya zo ya ce maka gari ya yi daɗi, ƙarya yake yi wallahi. Mu mun faɗa wallahi garin ya yi zafi. Jama'a ko bai yi ba?
Gari ya yi zafi. Saboda haka wani zai zo ɗan ashamiya ce kowa ya bi, ya bi dan yunwa kam. Hifdhu dhurriya, wato za a kiyaye maka zurriyarka. Qala subhana, lokaci yana karatuwa ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wannan fa akan rabon gado ne Allah ya kawo ta, ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan ma abota kusa ce suka zo za a raba gadon wani, su ba su da gado a ciki. A wannan yayanka ne, amma yana da hamshakin mai kuɗi ne, yayi kuɗi, gashi yanzu ya mutu, ya bar mata, ya bar yaya. Kai kani ina kake da gado? Ba ka da komai, ba ka da ko sisi, inda ba karambani ba. To shine sai Allah yake ce ma waɗannan matan da ƴaƴan maga da ƴaƴan mai kuɗin, su samma waɗannan mutanen da yake ma'abota kusacin mamacin nan, su ɗauki wani abu kafin a raba su ba su kyauta. To zai iya yiwa kai ɗan mai kuɗi, idan malami ya karanta wannan ayar ka ce to akan me za a ba ma ƙanin babanku wani abu? Wani zai iya fitowa yi wannan magana. Daga cikin aya za a samu wannan, tunda an samu wanda suka ƙi biya ma ubansu bashi ba. Don haka a raba musu, wai shi ya karɓo bashi kuma shi ya jiyo wanda ka haifa ɗin nan. Ta sai a bi a hankali. Ga hajiya ita ma mai haƙori, an baza haƙori ana jira. To sai Allah ya ce da kai wannan magana, kai ɗa ko ke mata, cewa kada a ba mu wannan. Sai Allah ya ce wal yakhsha, ka ji tsoro mana, ka ji tsoro mana kai karankan, law taraku min khalfihim dhurriyatan, da ka bar ƴaƴanka raunana waɗanda ba su da komai, zaka so a musu agaji? To me yasa ba za ka so a yi ma waɗannan ba? Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida, su ji tsoron Allah kuma su faɗi magana wacce take daidai. Fa fil aya ishara, a cikin wannan aya akwai nuni. To yanzu za mu tsaya tunda ayar ta nuna mai ta nuna, gobe ma ga abin da ta nuna ko? Sai mu tsaya a nan, sai kuma gobe tunda lokaci yayi insha Allah za mu aje a nan, sai goben idan Allah ya kai mu ma ɗora insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da wannan ibada da muke yi. Ubangiji ya Allah, masu rayuwa cikin tsanani, Allah ka sauƙaƙa musu ya Allah. Ubangiji, waɗanda suka rasa, ya Allah ka ba su. Ya Allah, marasa lafiya ka warkar da su, mamatanmu kai musu rahama ya Allah. Ya Allah, ka sa sauƙi cikin rayuwarmu ya Allah. Wannan tsada, Ubangiji Allah ka saukar da ita ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka yi mana albarka cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin dukiyarmu da iliminmu. Allah, cikin gidajenmu da anguwanninmu ya Allah, da garuruwanmu da jiharmu da ƙasarmu, Allah ka yi mana albarka. Allah ka tsare mu daga sharrin masharranta da hasadar masu hasada da ƙiyayyar maƙiya da makircin masu makirci da ha'incin maha'inta. Ubangiji ya Allah, ka ba mu mafita a cikin rayuwa. Allah, idan mutuwar mu ta zo, ka ba mu mutuwar shahada. Allah ka karɓi azumin mu ya Allah, ka karɓi ruku'an mu, ka karɓi sujjadodin mu, ka karɓi addu'o'in mu, ka karɓi karance karancen mu ya Allah. Ubangiji, ka yafe mana idan mun yi kuskure cikin wannan ibada. Allah, ga bayinka suna da bukatu a gare ka ya Allah, wasu mun ambata, wasu ba mu iya ambata ba. Ubangiji, ka san bukatunsu ya Allah, ka biya mu kowa bukatarsa. Allah ka mai da kowa gidansa lafiya, ka haɗa mu cikin farin ciki ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من النار.
وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم استجب دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا، ولا تردنا خائبين، ولا تطردنا على بابك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.